Akwai ci baya a cikinta, akwai rashin tabbas a cikinta, saboda mafi yawan mutane ba su damu da koyarwar addinin Musulunci ba. Shi yasa a baya addinin Musulunci ya bunƙasa, ya samu daraja, ya samu matsayi, kuma har ya kai inda ya kai a yanzu. Dalili kuwa shine a can baya, musamman lokacin manzon Allah, za a ga sahabban manzon Allah mutane ne masu tsananin san ayyuka na alkhairi. Takanas mutum sai zuwa manzon Allah ya ce sanar da kai mai da ni aljanna, wannan aiki zan yi Allah iso ni, me Allah ya fi so? Zaka ga irin waɗannan tambayoyi da yawa idan kana karanta rayuwar manzon Allah da sahabbansa. Wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki yawaita alkhairi a tare da su. Saboda me? Dama ita ibada abu biyu ce. Na farko, san ibada ɗin, kuma a same ka kana ɗabbaka ita wannan ibada ɗin. To sahabban manzo Allah dukkaninsu sun haɗa irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Shi yasa an samu hadisi daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, izo takanas ta Kano isa mai manzan Allah, yace: "Akbirni bi amalin, ya Rasulallah, ka bani labari, ka sanar da ni wani aiki, yudkhiluni aljanna, aikin da in nayi daga wajenka sai aljanna. Ba na ka gaya min aikin da in nayi shi ba abin da zan samu in ba aljanna ba." Kala, sai manzan Allah ice masa: "Ta'budullah, ka bauta wa Allah." Ma'ana i zamana cewa duk abin da yake sunansa bauta, to Allah kake yi wa shi kadai, ba wani ba. Hatta rantsuwa, ba za ka ce na rantse da annabi ba, sai dai ka ce na rantse da Allah. In za ka yanka, ka ambaci sunan Allah. In za ka yi sallah, kar ka yi wa kowa sai Allah. In za ka yi azumi, niyyar ka zamana Allah ka nufa. Ba za Allah ya gaya masa haka, ya ce wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu yake ce masa me? Ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah shi kadai, kar ka sanya shirka cikin bautar Allah din. Ma'ana kar ka ɗauki aikin da yake na Allah ne ka miƙa wani. Na biyu annabi ya ce wa tuqimu salata, sannan ka tsai da sallah. Abinda ake nufi da tsai da sallah shine dawwama a kanta. Ya zama da dukkanin sallolin nan guda biyar baka wasa da su, kana tsai da su, kana kulawa da su. Shi yasa hadisin Muslim ma yake cewa manzo Allah ke gaya mana a ruwaya ta Muslim cewa mutumin da manzo Allah ya tambayi sahabbai ya ce yanzu mutumin da yake yin waɗannan salloli guda biyar, misalin sa kamar mutum ne yake da abin da muke ce ma jacuzzi ko swimming pool a gidansa, zai yi wanka kullun sau biyar. Annabi ya ce yanzu wannan mutumin kuna tunanin akwai wani abu na datti da zai rage a tare da shi? Sahabbai suka ce a'a. Manzan Allah ya ce to haka ma misalin waɗannan salloli guda biyar suke wajen ƙoƙarin tsaftace mutum daga barin zunubai. An sami wata ruwaya ɗin ta Bukari, manzan Allah yake cewa, kuma ruwaya ce ta babban hadisi ne na babban sahabi Abu Huraira, manzan Allah yake cewa as-salawatul khamsu, sallolin nan guda biyar, daga asuba, azahar, la'asar, magariba da isha, annabi ya ce mukaffiratu lima bainahunna, suna kankara zunuban da suke tsakaninsu. To manzo Allah ice babban abin da zai saka shiga aljanna bayan ka yadda Allah ɗaya ne, ba za ka yi shirka ba, wa tuqimu salata, sannan sai ka tsaye da sallah, ma'ana ka dawwama a kanta. Wa tu'ti zakata, sannan kuma ka bayar da zakka, domin ba da zakka kamar wanke ka ne daga zunubinka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Lalle ba da zakka ɗaya daga cikin abin da ke tsabtace mutum ne daga datti. Shi yasa Abubakar Siddiq, halifan manzon Allah na farko, yayin da ya zama halifa waɗansu suke ƙoƙarin hana zakka, Abubakar ya ce wallahi zan matsa su a kansu ba da ita, daidai da dabaibayi da suka kasance suna ba da shi lokacin manzan Allah a matsayin zakka, wallahi sai na matsa su sun ba da shi a matsayin zakka a yanzu. Ashe ba da zakka ɗaya daga cikin hanyoyi ne na aljanna. Wata silur rahima, sannan manzan Allah ya ce ka sadar da zumunci. Waɗannan ayyuka ne a dunkule ba su da wahala, ga su kuma manzan Allah ya dunkule mana, ya gaya mana cewa hanya ce ta aljanna ɗoɗar.